To yan uwa, saboda lokaci ba zan iya sauka ba sai na mika saƙon nasiha ta ga Malam Idris Dutsen Tanshi. Malam Idris Dutsen Tanshi, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa fa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a, 10 ko 11 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan 11, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2023. Gama wannan masallaci mai tarin albarka, masallacinmu na Juma'a da ke nan 'Yan Shanu a nan cikin garin Bauchi, a jihar Bauchi, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Munasaba na haɗuwar 'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta masa. Babban malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Iyayenmu na haihuwa, Allah ya gafarta musu, Allah ya tausaya musu. Jagoran mu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, dambun kifi ba haɗiyan yaro ba, da mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, da mataimakin malam Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da shugaban ƙungiya Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da shugaban malamai na jihar Bauchi a Sheikh Salihu Suleiman Ningi, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da cabinet nashi har zuwa rassa. Yan uwa al'ummar musulmi, mun saurari wa'azi daga bakin iyayenmu malamai. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya sa mu ci gajiyar wannan aiki a duniya, mu ci gajiyar sa a lahira. Aya ɗaya nake so Allah ramma zai karanta mana, wacce Allah subhanahu wata'ala yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah subhanahu wata'ala ce innamal mu'minuna ikhwa. Abin sani, mu'minai yan uwan juna ne. Matukar imaninka na gaskiya ne, nawa imanin na gaskiya ne, to ni dan uwanka ne, kai dan uwana ne. Allah ce fa aslihu baina akhawaykum, ku sulhunta tsakanin yan uwantakanku, wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamuna. Tabbas Allah zai mana rahama, Allah kai mana rahama. Muhammad Hassan a cikin littafin sa Al-Ukhuwa ya kawo wasu abubuwa guda 10 waɗanda suke raba kan al'ummar musulmi. Allah ka raba mu da su. Duk wanda ya tsinci kansa cikin waɗannan abubuwan guda 10, to ya shiga ɗaki ya tuhumi kansa yaya imaninsa yake. Wannan su ne damuwarmu a halin da muke ciki a yanzu. Abu na farko wanda ke warware ‘yan uwantakan ‘yan uwa shine su'uz zanni, mummunan zato. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da mummunan zato, to ya riga ya samu matsala a imaninsa. Ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya koda da kuka yi imani, ina masu imani? Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni.
Ku nisanci mafi yawa daga zato. Inna ba'da dhanni ism, lalle sashen zato zunubi ne. Annabi Muhammad ya ce iyyakum wadhann, ka shedin ku na hane ku da yawan zato. Ka dinga wa dan uwanka mummunan zato, wannan zaka raba yan uwantaka. Abu na biyu, Muhammad Hassan ya ce algiba, cin naman mutane, ka kama yi da mutane. Ga Alkur'ani ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dha.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Ba su ji nan wurin ba.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Waɗanda ba su ji wurin nan ba da kyau.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
ومن لم يتب.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Muhammad Hassan da ya tashi kawo abubuwan da suke raba yan uwantaka, bayan ya ambaci su'uzzan, na biyu ya ambaci algiba, na uku sai ya ce as-sukhriya, izgilanci. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, la yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum. Kar wasu mutane su yi ma wasu izgilanci. Akwai tsammanin waɗanda kuke wa izgilancin nan su fi ku alkhairi a wurin Allah. An samu mutumin da ya anshi musulunci a gaban Annabi Muhammad, yayi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har Annabi ya wafati. Sayyidina Abubakar ya anshi halifanci, yayi zamani da Sayyidina Abubakar har ya wafati. Allah ya tsawaita rayuwarsa. Sayyidina Umar ya anshi halifanci. A ƙarshen mulkin Sayyidina Umar, wannan mutumin ya ji duk duniya ba abin da yake sha'awa illa ya sha giya. Wata rana ya sha giya, aka zo aka gaya wa Sayyidina Umar. Ka san akwai labarin da in an kawo maka, ko da gaskiya ne, kwakwalwarka ba za ta iya ɗauka ba. Mutumin nan gaban manzon Allah ya anshi musulunci, da ayoyin nan na haramcin giya a gabansa aka saukar da su, amma aka wayi gari ba abin da yake sha'awa illa ya sha giya. Sayyidina Umar ya ce su je su nemo shi. Aka nemo wannan bawan Allah sama da ƙasa ba a gan shi ba. Ko da ya tashi zuwa majalisar Sayyidina Umar, ya zo lokacin giya ta sake shi. Sayyidina Umar bai masa hukunci ba, tunda babu wani alama na maye a tare da shi. Aka kwana biyu, mutumin nan ya ƙara shan giya. Aka zo aka gaya wa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce su nemo shi, ba su samai ba. Ko da Sayyidina Umar zai ƙara ganin sa, ya ga mutumin nan lafiyar sa lau, ba wani alamar maye a tare da shi. Sai da ya sha giya sau uku. Ana gaya wa Sayyidina Umar, sai tsegumi ya tashi. Ai yanzu hukunci ma sai an zaɓi waɗanda za a yi mawa. Ya za a kama mutum ya sha giya sau ɗaya, sau biyu, sau uku, a ce ba za a masa hukunci ba? Sai Sayyidina Umar ya ce in dai halinsa ne, Allah zai tona asirinsa. Rana ita yau, ranar Juma'a, Sayyidina Umar na kan mimbari yana hutuba, sai ga mutumin nan ya sha giya ya mankas. Aka kama shi aka riƙe. Bayan an idar da sallah aka ce wa Sayyidina Umar gashi yau ya sha, tunda waliyin Allah ya masa addu'a, Allah ya tona asirinsa. Sayyidina Umar ya sa aka zane shi. Bayan an zane shi, an sake shi, ya kalli Sayyidina Umar ya ce saboda ina musulunci kamun wannan wulakancin? Ya ce to an fita. Ya fita daga musulunci. Sayyidina Umar ya masa nasiha, ya ja hankalinsa, ya ce ba za a yi ba. Sayyidina Umar ya ce mun baka kwana 3. Mun bashi kwana nawa? 3. Kafin kwana 3 ya gudu.
Shine Sayyidina Umar dan Khattab ya ce yana majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya saukar da wannan aya ta suratu Ali Imran, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Allah subhanahu wataala ya ce rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah kar ka karkatar da zukatanmu, ba'da idh hadaytana, bayan ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, Allah kai mana baiwa domin rahama daga gare ka take, innaka antal wahhab. Ya ku bayin Allah, ku daina izgilanci ga wasu bayin Allah, ku daina cin mutunci ga wasu bayin Allah. Kai sunnar ma da ake kafafa ake takama da ita, inda Allah bai halicci ƙungiyar izalan ba, wani ya isa ya sunnar? Na rantse muku da Allah, mai sukar ƙungiyar izala in bacin zuwan izala da yanzu dan bori ne. Ka kalle da kyau zaka ga yana kama da yan bori bori haka. Abu na huɗu, Muhammad Hassani ya ce daga cikin abin da ke warware yan uwantaka alhasadu, hasada. Duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da hasada, to shikenan ya lalata imaninsa. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, yanzu kuna yi wa mutane hasada daga abin da Allah ya ba su daga falalarsa. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, jeji ba a yi miki kyaure sai dai mahaukacin kafinta. Ayyukan alkhairin wannan ƙungiya ba za su kidayi ba. Ita ta daga darajar ilimi da ilmantarwa a Najeriya. Ita ta koyar da tsabtace masallatai wurin ibada. Ita ta kawo yanda za a gina makarantu. Ita ta tabbatar da fidda zakka. Ita ta tabbatar da yan uwantaka ta musulunci. Ƙungiyar Izala ta dawo da maganar zumunta. Ƙungiyar Izala ta kawo haƙƙin makwabta. Ƙungiyar Izala ita ta gyara siyasa. Ƙungiyar Izala ita ta tabbatar da karatun hadisin Annabi Muhammad. Kai, ayyukan Izala ba za su kidayi ba. Karatun mata ƙungiyar Izala ta zo da shi. Sa hijabi ƙungiyar Izala ta kawo shi. Ɗan gyale wando Izala ta zo da shi. Ijiye gemu Izala ta zo da shi. Tafsirin Alƙur'ani Izala ta zo da shi. Mimbarin da ake kafafa a kansa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ita ta zo da shi. Muhammad Hassani ya ce abu na gaba al-mumara wal munaqasha, jayayya da mu ne a gaba, yana raba yan uwantaka. Duk mutum mai yawan jayayya, duk mutum mai yawan wato albahari, su ne a gaba, su ke kan daidai, to ya je ya tuhumi imaninsa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wasu malamai na cewa man nafasaka fid dini fa naqisu, duk wanda ya nemi ya tsere maka al'amarin addini, fita ka tsere masa, kowaye shi. Wa man nafasaka fid dunya fa ilaha ala zahrihi, duk wanda ya nemi tsere ma a duniya ba shi da duniyar. To mu yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mu masu tarbiyya ne, mu masu tarbiyya ne, kuma mu masu da'a ne. Amma baccin waɗannan abubuwa da aka ɗora mu a kai, kai dai kaga yadda Allah ya halice ni, kai kaga yadda Allah ya halice ni, ba kowa ne zan daƙuma mu rabu lafiya ni da shi ba wallahi. To amma da yake muna da tarbiyya, muna da da'a, bayan da muka iya. To yan uwa, saboda lokaci ba zan iya sauka ba sai na mika saƙon nasiha ta ga Malam Idris Dutsen Tanshi. Malam Idris Dutsen Tanshi, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.